Yi imani cewa Alƙur'ani akwai ayoyin da suka shafe waɗansu ayoyin. Wasu ana karanta su, amma hukunce-hukuncensu ba su aiki. Wasu kuma ba su ma cikin Alƙur'anin, Allah ya goge su gaba ɗaya, an shafe su. Sai Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, abu na gaba da zai tabbatar da kana da imani shine ka yi imani da manzannin Allah maɗaukin sarki. Kuma an ce ka yi imani da manzannin Allah, shine na ɗaya ka yi imani gaba ɗayansu cewa Allah ya aiko su. Tun daga na farko har zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam na ƙarshe, duk ka yi imani manzanni ne da annabawa daga Allah maɗaukin sarki. Na biyu, an faɗa mana sunaye guda 25 a cikin Alƙur'ani, wasu kuma ba faɗa mana sunayensu ba. In ka duba hadisai, in ka duba ayoyin Alƙur'ani, za ka ga sunayen wasu annabawan. Amma Allah ya tabbatar mana cewa akwai waɗanda aka aiko ba a ma sanar da kai ba. Wa minhum lam naqsusuhum alayk, lam naqsus alayk. Wasu su ma ba mu ma baka labarin su ba. Saboda haka adadin su sun wuce 25 ɗin. Sannan ka yi imani cewa ba su saba ma Allah maɗaukin sarki. Ka kuma yi imani cewa suna karɓan saƙo daga Allah maɗaukin sarki. Sannan ka yi imani da duk saƙon da ya zo daga Allah maɗaukin sarki zuwa ga annabin shi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ka yi imani, ka karɓa, ka kuma yi aiki da shi. Sannan ka san cewa akwai annabawa, sannan akwai manzanni. Akwai bambanci tsakaninsu. Bambancin shine annabi yana ƙasa da manzo. Manzo, kamar yadda wasu malaman suke kawo bambancin da ke tsakaninsu, suka ce duk lokacin da aka aiko annabi da littafi, to ya zama manzo. Suka ce kuma ba a aiko annabi da littafi face sai idan an gurɓata littafin da ya gabata. Kamar misali, lokacin da aka gurɓata Attaura, sai Allah Maɗaukakin sarki ya aiko littafin da ke bayan Attaura. Suka ce amma lokacin da ake amfani da Attaura, sai dai an canza ma'anar, ba wai an gurɓata littafin ba, ba wai an canza kalaman ba. Sai Allah ya aiko annabi domin ya karantar da kalaman, ya kuma tabbatar da kalaman yadda suke. Bari maimaita. Misali, an aiko Annabi Musa da Attaura. To bayan Annabi Musa, Attaura na nan, sai wasu suka fara canza ma'anar, ba canza kalaman ba, canza ma'anar. Allah ya ce kaza, to idan suka tashi tafsiri sai su ce ai ga abin da ake nufi. To an canza ma'ana kenan. Malaman sai suka ce sai Allah ya aiko annabi domin ya maida ma'anar da ake so a fahimta. Amma lokacin da za a gurɓata kalaman, a canza abin da Allah maɗaukin sarki ya faɗa gaba ɗaya, ba ma'anar ba kaɗai, har da rubutun, sai Allah ya aiko wani manzo da littafin. Malaman suka ce yadda ake bambanta tsakanin manzo kenan da annabi. Sai abu na gaba, na biyar kenan daga cikin abin da ake buƙata mutum ya yi imani da shi, wanda zai tabbatar cewa yana da imani, shine ya yi imani da ranar tashin alkiyama. Yin imani da ranar tashin alkiyama kuma ya ƙunshi abubuwa da dama. Duk abin da aka ce zai faru ranar tashin alkiyama, ka yarda da shi. Tun daga na farko, cewa bayan ka mutu za a tada ka. Tun daga lokacin za a tada ka, za a yi hisabi, akwai wuta, akwai aljanna, akwai azaban kabari, duk sai ka yarda da su. To idan ka yarda da waɗannan, to shine ka yarda da ranar tashin alkiyama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rufe da na ƙarshen, yake cewa yin imani da ƙaddara. To kafin zo imani da ƙaddara, wasu malamai sai suke tambaya, me yasa jerin ya zo haka? An tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Me yasa aka jero su haka? Imani da Allah, imani da mala'iku, imani da littattafai, imani da manzanni, sannan imani da ranar tashin alkiyama. Annabi bai bayyana mana dalilin da yasa ya jera su haka ba.
Imani da mala'iku, sannan sai ka yi imani cewa Allah yakan aiko mala'ikun da littafi zuwa gawa, zuwa ga manzanni. Su kuma manzannin me za su karantar da kai? Za su karantar da kai cewa lahiranka ita ce abin da kake kallo. Shi ita ya kamata ka kalla. Malamai suka ce to dalilin da yasa aka jero haka kenan. Kamar yadda na gaya muku, ba annabi ba ne ya kawo su haka. Ya faɗi dalilin cewa haka aka jera, dalilin da yasa aka jera su a haka kenan. A wannan kawai wani hikima ne da malamai suke gani dalilin da yasa annabi ya jera su a haka kenan. Na farko, Allah shine mahalicci. Sannan ya halicci mala'iku waɗanda za su sauko da umarnin Allah na littattafai kenan zuwa ga manzanni domin su yi gargaɗi zuwa ga ranar tashin alkiyama. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abu na shida da zai tabbatar kai mai imani ne shine ya ce wa an tu'mina bil qadr. Malamai da suke sharhin hadisin suka ce idan muka yi la'akari da yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara yake cewa ka faɗa min menene imani. Manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ce an tu'mina billahi, shine ka yi imani da Allah, wa mala'ikatihi, ai bi ma'ana wa an tu'mina bi mala'ikatihi, ka yi imani da mala'ikun shi. Amma sai aka ta'allaka imanin tun daga farko, an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Dukka wancan imanin na farko da aka ce wa an tu'mina ko an tu'mina ya ɗauke gaba ɗaya sauran guda shida, guda hudun. Farko ka yi imani da Allah, sai sauran hudun dukkansu suka ta'allaka da wannan imani na farko da aka yi magana. Sai suka ce to me yasa manzo sallallahu alaihi wasallam da ya zo na shidan sai ya ce wa an tu'mina bil qadr? Me yasa bai ce kawai wal qadr ba? Sai da ya tantance ya ce wa an tu'mina bil qadr. Malamai suka ce da suka yi sharhin hadisin suka ce saboda kaddara abu ne mai matuƙar wahala. Daga farko dai barin mana shimfiɗa kan kaddara. Duk abin da aka ce maka kaddara ne, to ya wuce tunaninka. Shi yasa akwai wani athar, duk da cewa wasu sun danganta sun ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kan cewa Sayyidina Ali ya ce alqadru sirrullah. Ibn Abbas ma ya faɗa alqadru sirrullah, kaddara sirri ne na Allah. Abin nufi, duk ilimin da kake da shi baka isa ka gano yaya kaddara take ba. Tauƙifiya ne. Za ka tsaya a inda manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar da kai. Za ka tsaya a abin da Alƙur'ani ya faɗa dangane da kaddara. Menene kaddara? Kaddara shine duk abin da zai faru gaba ɗaya. Hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim. Abdullahi dan Amr dan As ya rawaito hadisin kan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah maɗaukin sarki ya umarci alƙalami da ta rubuta duk abin da zai faru tun daga farkon duniya har ƙarshe, shekara 50,000 kafin a halicci sammai da ƙasai. Shekara.
Ce imani da kaddara, saboda kamar yadda na faɗa, malamai sun ce kaddara abu ne mai matuƙar kima wanda ke da matuƙar wahala. To me ake nufi da imani da kaddara? Malamai suka ce imani da kaddara abu guda huɗu ne. Na farko, ka yi imani cewa Allah ya san komi. Allah ya san komi, kuma ya san abu kafin abin da zai faru da bai faru ba. Sannan suka ƙara da na huɗu, suka ce ya san abin da zai faru inda zai faru ko da bai faru ba. Maybe it's a bit philosophical ma ko bari in ɗan kawo mana shi. Yanzu misali, malam bai samu zuwa ba. To inda a ce malam zai zo, Allah ya san abin da zai faru duk da cewa bai zo ɗin ba. To wannan shine yadda da ilimin Allah Maɗaukakin sarki, al-ilm. Abu na farko kenan da ake buƙata mutum ya yarda da shi wurin riga su kaddara. Ilimin Allah, ya sani kafin, ya sani lokacin, ya sani gaba, sannan ya sani inda zai faru ko da bai faru ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu shine suka ce ka yadda cewa duk abin da ke faruwa an riga da an kaddara, an rubuta shi. Kitaban an rubuta, yana rubuce. Kamar hadisin Abdullahi dan Amr dan As da na kawo mana. Annabi ya ce shekara 50,000 kafin a halicci sammai da ƙasai, Allah ya umarci alƙalami kan ta rubuta duk abin da zai faru. Saboda haka duk abin da ke faruwa na rubuce. To, a nan malamai sai suka ce wannan rubutun ya kasu kashi huɗu. Ya kasu kashi huɗu. Akwai na farko wanda shine taqdirul asli, shine na Lauhil Mahfuz, wanda yana nan rubuce, wanda muke kira Lauhil Mahfuz ko duk wani abu da zai faru tun daga farko har ƙarshe na nan a rubuce. Sai akwai suka ce taqdirul bashari, ƙaddara na halitta. Wannan kuma ya zo mana a hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa akan haɗa mutum a cikin cikin mahaifiyar shi kwana 40 ko har ya zo inda yake cewa sai a aiko mala'ika ya rubuta ƙaddaran shi. To wannan shine taqdirul bashari, ya rubuta abubuwa huɗu: arzikin shi, duki, ajalin shi, arzikin shi, aikin shi, da kuma shaƙi ne ko sa'idi. To wannan shine taqdirul bashari. Wannan shine ƙaddaran da ake rubuta ma halitta lokacin da aka riga da aka halicci halitta. So misali, jariri na cikin mahaifiyar shi, sai a aiko mala'ika ya rubuta duk abin da zai faru da yaro. Amma fa ba wai ya fita daga wancan taqdirul asli din ba ne, daga cikin shi za a ɗauko sai ya rubuta shi mala'ikan. Saboda haka shi wannan mala'ikan da zai rubuta wannan abubuwa guda hudun ya samu access to waɗannan abubuwa hudun ne kawai. Daga ina? Daga taqdirul asli na farko, ainihi na farko can na Lauhil Mahfuz, wanda babu wanda yake da access da shi sai Allah. Sai na uku suka ce shine taqdirul ami, ƙaddara na shekara. Wannan kuma a watan Ramadan, Lailatul Qadr khairun min alf shahr ko? Na Lailatul Qadr kayi addu'a sai Allah ya canza maka kaddara. So taqdirul bashari takan canza a ƙarshen a shekara a Ramadan. Idan mutum ya yi wani addu'an sai Allah ya canza mishi taqdirul basharin, amma bai canza abin da yake taqdirul asli ba. Za a yi altering second one din ne, amma the first one is going to remain the way it is. Ba zai taɓa canzawa ba. Sai na huɗu shine taqdirul yaumi, ƙaddara na kullun kenan. Yau daren Asabar muke ko? To akwai mala'ikun da Allah ya riga da shine na cikin suratul Sajda da na kawo, yudabbiru al-amra minas sama'i ila al-ard thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun. To a yau mala'iku sun sauko da umarni na abin da zai faru da mutum gobe. Yana Shi yasa wato matsala na kaddara, wallahi sirrin Allah ne kawai. Is extremely complicated. Wallahi kwakwalwar mutum ba lalle ba ne ya iya ɗauka. Shi yasa ya kasance tauƙifiya ne kawai, abu ne da zaka tsaya a abin da manzo ya faɗa, abin da Alƙur'ani ya faɗa. To abu na biyu kenan dangane da kaddara. Na farko mun ce ka yadda cewa Allah yana da ilimin komai. Na biyu muka ce duk abin da ke faruwa na rubuce. Sannan na uku, babu abin da zai faru face sai Allah ya ba da ikon abin ya faru. Sai Allah ya ba da iko. With regards to ikon kuma, malamai suka ce akwai irada da kuma mashi'a. Ba za mu zurfafa a ciki ba saboda za mu iya kaiwa lokaci ma zai ja mu. In fact, ina ji ma lokaci yayi, amma bari in kawai kawo su sai mu samu mu kammala da izinin Allah. So na uku shine ka yadda cewa babu abin da ke faruwa face sai Allah ya ba da izinin abin ya faru. To a nan muke da mashi'a da kuma irada. Irada, akwai irada kauniya, akwai irada shar'iyya. In an ce mashi'a, shine abin da Allah Maɗaukakin sarki yake nufi ya faru. So Allah yana nufin a yi ruwan sama. Allah ya yi nufin cewa za mu yi sallan magariba dukkaninmu. Shine mashi'a. Irada kuma abin da Allah yake so. Allah yana so a bauta mishi shi kaɗai. To amma sai aka samu waɗansu waɗanda ba su bauta wa Allah. To a nan ne issue na free will ya zo, wanda da yawa daga cikin mutane suke ma kafirta saboda wannan. Da yawa daga cikin mutane magabata an samu matsala a nan, har aka samu waɗansu suna jabariya, waɗansu suna ƙadariya. To in an ce irada, shine abin da Allah yake so ya faru. Allah yana so ka yi sallah, Allah yana so ka yi azumi, Allah yana so ka je aikin haji, Allah yana so ka ba da zakka. Amma ya baka zaɓi, ka yi ko kar ka yi. To wannan shi ya bambanta mu da mala'iku. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, abin da kawai yake so suke aikatawa. Kai kuma sai ya baka zaɓin. To a nan irada shi ita kuma take, akwai kauniya, akwai shar'iyya. Kamar yadda na gaya muku, ba za mu zurfafa a ciki ba. Sai abu na huɗu, with regards to imani da kaddara, shine ka yadda cewa duk abin da kake yi, duk abin da ke faruwa, Allah ya halicce shi. Magana da nake yi, tafiya da nake yi, duk aikin da nake yi halitta ne na Allah Maɗaukin sarki. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah shi ya halicce ku da kuma duk abin da kuke aikatawa. To a nan sai mutane su fara cewa, to tunda haka ne, yana nufin cewa ko da na saba ma Allah, Allah ya halicci saba mishin da na yi. Malamai suka ce duk da ka yarda da wannan, bai kamata ka alakanta sharri ga Allah Maɗaukin sarki ba. Saboda me? Addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkan wani alheri daga gare ka yake, sharri kuma ba daga gare ka ba ne. Malam ya karanta mana a cikin raka'a na farko, Annabi Ibrahim alaihi salam yake cewa, Annabi Ibrahim yake cewa, yake faɗa ma al'ummar shi, alladhi khalaqani fa huwa yahdin. Shi ya halicce ni kuma shi ya shiryar da ni, shi ke bani abinci, shi ke ciyar da ni, shi ke mun komi da nake so. Sai ya ce wa idza maridtu, amma idan na yi rashin lafiya, wa ya ɗaura mishi rashin lafiyan? Allah. Amma saboda ladabi ba za ka alakanta sharri ga Allah ba. Sai ya ce idan na yi rashin lafiya, fa huwa yashfin, shi ke bani lafiya. To duk da mun yi imani cewa wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, Allah shi ya halicce mu da duk abin da muke aikatawa, to ba za mu alakanta sharri ga Allah Maɗaukin sarki ba. Wannan shine yake tabbatar mana da imani da kaddara. Kamar yanzu misali, alakanta sharri ga Allah Maɗaukin sarki. A zamanin Sayyidina Umar an kama wani da ya sata, sai aka zo za a yanke mishi hannu. Sai yake cewa, Amirul Mu'minin, a dakata, wallahi kaddara ne. Allah ya kaddara zan yi sata, ya rubuta a cikin littafin cewa zan yi sata, saboda haka kaddaran Allah ne. Sai Sayyidina Umar ya ce, eh, wallahi na yadda, amma mu ma yanke hannun ai kaddaran Allah ne.
Saboda haka an baka zaɓi, ya rage gare ka. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mun shiryar da su tafarki, imma shakiran, ko su gode mana, minin ka bauta ma Allah ka yi bauta, wa imma kafura, ko kuma mutum ya kafirce. To wannan shine mutum ya yi imani. Idan mutum ya yi imani da waɗannan abubuwan, duk sauran rassa na imanin guda 77 ɗin, duk da cewa waɗannan suna ciki, za su zama masu sauƙi ga mutum. Saboda haka yana da kyau ya kasance muna tintintini kan waɗannan abubuwa guda shida da manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu a cikin hadisin nan. Saboda kamar yadda na faɗa, su za su sauƙaƙa mana har mu iya samu ya kasance mun ɗabbaka sauran abubuwa guda 70 da ‘yan kan da ba a lissafo ba. Kamar yadda na gaya mana, shi Imamul Baihaqi ya kasafta su kashi uku ko? Bari in faɗa mana misalin da ya kawo. Yake cewa kaga kaman guda bakwai da suka shafi harshe kaɗai, yake cewa kaga kamar kalmar shahada. Ai, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahul mulku wa lahul hamd, bakinka ne. Karatun Alkur'ani harshe ne. Neman ilimi da karatu da za ka yi shi ma harshe ne. Karantarwa da za ka yi ko nasiha da za ka yi, misali yanzu da nake, harshe ne ai. Addu'a da kake yi, zikiri da kake yi, guje ma ƙarya, cin nama, gulma, annamimanci, duk amfani da harshe ne. Ya ce waɗannan su ne bakwai ɗin. Na farko kalmar shahada, na biyu karatun Alkur'ani, na uku neman ilimi, na huɗu ba da ilimin, na biyar addu'a, na shida zikiri, na bakwai guje ma duk wani abu da harshe Allah ya ce ka guje mishi. Waɗannan su ne guda bakwai da suka shafi harshe. 30 ɗin suna da yawa kamar yadda kuka ji 30. A shafi zuciya, ce na farko akwai imani da Allah Maɗaukin Sarki. A zuci ne ai. Mutum zai zo ya ce maka ya yi imani amma zuciyan ƙarya ne. Allah ya tabbatar mana cikin Alƙur'ani cikin Suratul Baqara. Sun zo sun furta da baki cewa sun yi imanin, amma a zuciyarsu munafukai ne su. Ba imani suka yi ba, ƙarya ne, maƙaryata ne. To zuciya, imani da Allah Maɗaukin Sarki. Sannan imani da cewa akwai aljanna a zuci ne ai. Imani da cewa akwai wuta a zuci ne ai. Za ka ga wani lokaci ayyukanmu kuma suna nuna cewa kamar zukatanmu ba su yi imani da Allah. Kwanaki muna hira da waɗansu abokanmu, sai muke magana, suke cewa wai shin mutane me ke damun mutane? Sai ga mutum wai gashi musulmi amma yana saɓo. Ce eh, saɓo dole za mu yi. Suke cewa a'a, ba saɓo irin normal saɓon da kowa yake yi ba, a'a, mutum ya san cewa saɓo ne mai matuƙar girma amma sai ga yayi. Misali cin riba, misali zina, misali sata, irin manya-manyan laifukan nan. Sai na ce eh to, ka san wani lokaci za mu ce mun yi imanin amma a zuci muna ganin cewa kamar lahiran ma fa za mu iya ba da wani ɗan bribe ne mu samu mu wuce. Kamar ba mu yarda da waɗansu abubuwa ba da suka shafi lahira. Ya ce san Allah a zuci ne, san manzo zuci ne, ƙi da so domin Allah, wato ka so mutum ko ka ƙi shi don Allah, ka so mutum don Allah, ka ƙi mutum don Allah, duk a zuci ne. Tuba tun daga farko, annadamu alama fata, yin nadama a zuci ne. Ya kawo su dai guda 30 waɗanda suka shafi zuciya, waɗanda kuma suka shafi gangan jiki, ga sunan misalai da yawa. Alolanka, sallah, ba da zakka ko sadaka, duk amfani da gaba kake yi. Azumi amfani da gaba ne, ai za ka hana kanka cin abinci ne. Aikin hajji, itikafi, duk waɗannan sun shafi gaɓɓai ne. To ya ku uwa, kamar yadda na faɗa ɗazu, idan mutum ya yi imani da waɗancan guda shidan, to wallahi sauran duk za su zo mishi da sauƙi. Ya kasance ka yi imani duk abin da kake, Allah yana kallon ka. Wani malami yake cewa idza ma qala li rabbi amastahiyaita ta'sini wa tukhfi dhanba an khalqi wa bil isyani ta'tini. Yace yanzu misali idan Allah ya ce min, idza ma qala li rabbi, idan Ubangiji na ya ce min, amastahiyaita ta'sini, shin baka jin kunya kana saba min? Wa tukhfi dhanba an khalqi, kana ɓoye laifuffukanka ga mutane. Mutum in zai yi sata sai ya ɓoye, in zai yi zina sai ya ɓoye, in zai duk abin da Allah ya hana sai ya ɓoye. Wa tukhfi dhanba an khalqi, saboda kana gudun.
Imani da littafi kuma ranan gobe kiyama Qur'ani zai ba da shaida. To ka yi imani da Qur'ani amma ka saba makarantar Alƙur'ani, sai Qur'ani ya zo ya ba da shaida ka karanta ni amma baka yi aiki da karantarwar nawa ba. To idan ka yi imani da Qur'ani, ana nufin duk abin da Qur'ani ya ce ka yi kenan. Imani da manzanni ko misali manzo sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce duk wani wanda yake cikin wannan al'umman ɗan aljanna ne, sai wanda ya ƙi shiga. Sahabbai suka ce, waye zai ƙi aljanna? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya bi ni wallahi zai shiga aljanna. Man ata'ani dakhala aljanna wa man asani, wanda kuma ya saba min, faqad aba, wannan qat'an shi ya ƙi aljanna. To annabi ya ce ka yi, ba ka yi ba, kuma ka ce ka yi imani da shi. An samu oxymoron a nan, an samu mukhalafa, an samu saɓani, ga imani sannan kuma baka abin da ya ce ka yi wanda zai tabbatar da imanin naka. To idan ka yi imani da manzo sai ka tuna ai manzo ya ce a yi kaza, ai manzo ya hana kaza, sai ka ƙi. Imani da ranar kiyama kuma ka san cewa za a tada ka. Daidai da ƙwayan zarra na aikin alheri Allah ba zai tauye maka ba. Daidai da ƙwayan zarra na sharri, aiki da mutum ya aikata, Allah ba zai tauye ba, ba zai ɓoye ba, zai bayyana a ranar. Shi yasa ai Allah maɗaukin sarki ya faɗa mana ranar gobe kiyama za a ba da littafi ko? Sai mutum ya ce mali hadal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wai wannan wani irin littafi ne? Ba babba ba ba ƙarami ba, wallahi duk gashi nan. Abin da ka je ka yi a ɓoye kana gani ba wanda yake ganin ka. Wataƙila wani harara da za ka ma mutum kana tunanin ba a ganka ba, ai mala'ikun sun rubuta, baka isa ka ɓoye ma Allah ba. Muna da shaidu da yawa fa. Yanzu masallacin nan misali akwai CCTV ko? Irin tafarkin abin da aka riga aka tanadar mishi. Don haka wannan ba shi zai ba da dama ga mutum don an ce Allah ya riga da ya ƙaddara komi ka je ka aikata abin da kake so ba. Kamar yadda na gaya muku daga baya ɗazu, wannan matsala na ƙaddaran ya sa an samu ƙungiyoyi guda biyu a musulunci. An samu ƙadariya, an samu jabariya. Jabariya sun ce duk abin da kaga mutum yana yi ai tilasta shi aka yi. Saboda me? Saboda wai wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah shi ya halicce ku kuma shi ya halicci abin da kuke yi. Saboda haka tilasta ka aka yi kai abin da kake yi. So in kaga mutum yana shan giya, wai ai Allah ne ya tilasta shi, to ina adalci a nan? Su kuma ƙadariya suka ce a'a, ai an baka damar kai duk abin da kake so. Kana da free will. Of course kana da free will. Don haka shi ne wanda yake Ahlus sunna yana tsaka-tsakiya ne. Ya yadda cewa Allah shi ya halicci dukkan ayyukan da muke yi, ya yadda cewa Allah maɗaukin sarki kuma ya ba mu zaɓi. So zaɓin ya rage gare mu, sai mu yi abin da ya dace. Yanzu misali, mutum ya san cewa idan ya je ya tsaya kan titin nan, mota za ta buge shi. Kawai ka je ka tsaya a wajen, ka sa kujera ka zauna. Wani zai zo wataƙila bai ganka ba, kawai ya yi awon gaba da kai. Sai ka ce ƙaddara ne? To kun ga inda ake samun matsala kenan. Mutum zai iya, misali yanzu rashin lafiya, mutum ya san bai da lafiya, ga magani nan an bashi, sai ya ce ba zai sha ba. Ai ka jawo ma kanka. Ko kuma misali ga ƙasashe guda biyu nan da aka ce ka yi zaɓi a ciki. Ɗayan ƙasar ba abin da ake face yaƙi da kashe-kashe, ɗayan ƙasar kuma zaman lafiya. Sai ka ce a ai Allah ya ƙaddara in zan mutu a can ɗin ma zan mutu, saboda haka bari in je can inda ake kashe-kashen. Kaga ai ka ma kanka wauta. To don haka yana da kyau mu yi la'akari da wannan hadisin, musamman wannan ɓangare da yake magana kan imanin, shi zai ƙarfafa sauran ayyuka na imani, sannan har mu zama.
Cewa ayyukan shi karɓaɓɓu ne. Babu wanda ke da tabbacin cewa shi ɗan aljanna ne. Tabbacin da kawai mutum zai iya samu shine Allah ya azurta shi da mutuwa akan imani. Shi yasa yana da kyau mu kasance ko da yaushe muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya ƙarfafa mana imaninmu, sannan kuma ya sa mu mutu akan imaninmu. Kamar yadda kuka gani, malam bai samu isowa ba, ya ba da uzuri, ya ce da Allah a nema mishi afuwa daga gare ku na rashin kasancewa tare da ku. Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya gafarta mana dukkaninmu kurakuranmu. Kamar yadda na fara magana daga farko kan cewa mu roƙi Allah ya ƙarfafa mana imaninmu, sannan mu dawwama akan imanin har izuwa ranar da za mu mutu. Ina so in ɗan yi tunasarwa ne kan wani ɓangare na hadisi da ya shahara. Hadisi ne wanda Imam Bukhari ya rawaito, Imam Muslim ma ya rawaito hadisi. Hadisin dai ya shahara ma dai gaskiya. Kusan ko ɗan yaro ka tare za ka ji ya iya kawo maka hadisin nan da ka. Hadisin malamai sun kira shi hadithu Jibril, hadisin mala'ika Jibril. Saboda me? Saboda abin da ya faru sannan muka samu wannan hadisin daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Mala'ika Jibril ne ya zo yake mishi tambayoyi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi yake bashi ansa. Sayyidina Umar yake cewa wata rana suna zaune tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga wani mutumi ya bayyana a gare su. Su dai ba su san shi ba, ba su san shi a garin Madina ba, kuma babu alaman tafiya a tattare da shi. Abin sai ba su mamaki, shi ba ɗan Madina ba kuma ba alaman shi matafiyi ne. Wanka ya je yi, yaya ne ba su dai gane ba. Ya zo har ya zauna inda annabi sallallahu alaihi wasallam yake, sai ya fara mishi tambayoyi. Wato daga tahowar mala'ika Jibril har ya tafi, abubuwan da ya yi duk abubuwa ne na ban mamaki. Dalili kuwa malamai suka ce don ya ɗauki hankalin su waɗannan sahabban ɗaliban manzo sallallahu alaihi wasallam. Dalili kuma shine saboda hadisin ko karantar wanda za a karantar daga tambayoyin shi mala'ika Jibril ɗin, karantarwa ne wanda idan mutum ya dawwama a kansu to babu shi babu jahannama. Shi da aljanna kuma ba abin da zai raba su. In dai har mutum ya yi riko da abubuwan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da ansa ga mala'ika Jibril. Ya tambaye shi kan menene musulunci, menene imani, menene ihsani, sannan menene alamomin tashin alkiyama. Wasu malaman suke ganin cewa dukkanin karantarwar musulunci yana nan cikin hadisin nan. Dukkanin karantarwar musulunci. Saboda haka shi yasa suke cewa duk wanda ya laƙanci hadisin nan, ya san ma'ana hadisin kuma ya yi aiki da karantarwan, to gaskiya zai wahala a ce bai mutu da imani ba. To ba gaba ɗaya hadisin zan yi magana kai ba saboda ban ma isa ban kai ba. Zan ɗauki wani ɓangare ne wanda nake tunanin za mu iya ɗan tafakkar a kan shi, za mu ɗan iya yin nazari a kai, watakila mu ɗan tsinci wasu abubuwa wanda ina ganin za su amfani mu duniya da lahira. Ina roƙon Allah Maɗaukin Sarki kuma ya amfanar da mu. Kuma kamar yadda na fara ɗazun nake magana akan mu roƙi Allah ya ƙarfafa mana imani, zan ɗauki ɓangare ne inda mala'ika Jibril ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da imani. Yake ce mishi, shin wai menene imani? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya lissafa mishi wasu abubuwa guda shida wanda idan ka yi imani da su to ka cika mutumin da za a kira mai imani. Allah maɗaukin sarki a cikin suratul Baqara yake cewa alif lam mim zalikal kitab la raiba fi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaib, su ne waɗanda suke imani da gaibi. To da ya tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam shin menene imani? Abu na farko da annabi ya ce mishi shine ka yi imani da Allah. Akwai wani babban malami wanda ya rubuta wani littafi, ana ce ma littafin Shu'abul Iman. Shu'abul Iman, rassa na imani. Ya kawo rassa-rassa daban-daban kusan 70 da wani abu. Kuma ya yi hakan ne, ya zaƙulo waɗannan rassan imanin ne daga hadisai daban-daban na annabi sallallahu alaihi wasallam, ta amfani da hadisai da kuma ayoyin Alƙur'ani. Akwai hadisin da Abu Huraira ya rawaito wanda Abu Dawud ya kawo a cikin littafin shi, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam.
To faɗin wannan magana da ya shi wannan malami Imamul Baihaqi ake ce mishi, da ya wallafa wannan littafin Shu'abul Iman, sai ya kasa imanin rassa guda uku. Gaba ɗaya 70 da ‘yan kai ɗin, sai ya ce sun kasu kashi gida uku ne. A cikin kashi gida uku za ka same su. Kowane ɗaya daga cikin rassan nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Yake cewa akwai wanda da harshe ake furta su. Wasu rassa ne na imani wanda harshe ke bayyana su. Ya ce akwai kuma wanda gabbai ke tabbatar da su. Sannan ya ce akwai kuma wanda yadda ko kuma ƙuduri da mutum yake da a cikin zuciya shi ke tabbatarwa. Ya ce dukka 70 da ‘yan kai ɗin nan idan ka tashi kakkasa su za ka same su a cikin waɗannan kaso ukun ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fara bashi amsa, ya ce mishi menene imani? Sai ya ce imani shine ka yi imani da Allah. Abu na farko kenan. Saboda me? Saboda Allah shine mahalicci. Allah shine mahalicci. Kamar yadda na kawo magana Imamul Baihaqi din yake cewa kashi uku ne imanin aka kakkasa su, yake cewa waɗanda suka ta'allaka da zuciya, wanda zaka ƙudurta a zuciya, zaka kasa su guda 30. Ya ce waɗanda su kuma da harshe ko da baki zaka ambace su, su guda bakwai ne. Ya ce waɗanda kuma suka shafi gaban mutum zaka samu guda 40. To in mun haɗa za mu ga guda 77. To akwai hadisin da ya yi magana kan cewa rassan imani 70 ne da bakwai. Amma wannan hadisin da Abu Dawud ya rawaito ɗin ya ce 70 da ‘yan kai, bai tabbatar da ko 77 ba ne, amma an samu ruwayan da ya tabbatar cewa 77 ne. To shi Imamul Baihaqi da ya tashi kasa sai yake cewa 40 suna ga zuci, bakwai suna ga harshe, 30 kuma, 30 suna ga zuci, 40 suna ga gabbai, sannan bakwai suna ga harshe. To abu na farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa mala'ika Jibril, yake ce mishi imani shine ka yi imani da Allah. Ka yi imani da Allah akan cewa Allah shine mahaliccinka, Allah shi ya halicce ka, Allah shi yake rayar da kai, Allah shi ya halicci komi. Abu na farko kenan. Idan kuma an ce ka yi imani da Allah, aƙalla ana buƙatan ka yi imani da abubuwa guda huɗu ne aƙalla. Na farko, ka yi imani cewa eh lallai akwai Allah. Ba kamar irin waɗanda muke gani ba yanzu, wai ana ce musu atheist ko wai su ba su yarda cewa akwai Allah ba. To ba zamanin nan aka fara samun su ba. An yi su can baya, Imamul Ghazali ya yi kace-kace da su. Kai, Imam Abu Hanifa ma wata rana an zo fada ake faɗa ma sarki cewa ga wani nan ya zo ya ce shi babu Allah, bai yarda cewa akwai mahalicci ba. To sai sarki ya aika a kira Imam Abu Hanifa ya zo ya bashi ansa. Imam Abu Hanifa da aka faɗa mishi ga ƙorafin da mutumin ya zo da shi, sai ce to shikenan ba komai. Da hantsi aka zo aka same shi. To da yake daga inda Abu Hanifa yake zuwa inda sarkin yake, nan fadan sarkin akwai ɗan tazara wanda har sai ka haura ma rafi kafin ka kai. To Abu Hanifa bai tashi zuwa ba sai can kusan dare ya je. Ko da ya isa, sai shi wannan da ke korafin cewa ba Allah, sai yake cewa wannan wani irin mutum ne, gashi ana ji da kai, ana ganin kai ne babban malami, sannan ka gagara keeping to time. An yi alkawarin za ka zo, ka gagara zuwa lokacin da ake tsammanin za ka zo. Sai ce a'a, ai akwai dalili ne, wani sababi ne ya sa ban zo da wurin ba. Sai suke cewa to me? Shi mutumin ma specifically yake ce menene sababin? Ya ce ka san tsakanina da nan sai na tsallake rafi. To cikin ikon Allah ko da na zo ban tarar da jirgin ruwa ba. Sai na rasa yadda zan yi. Ina tsaye ina ta tunani yaya za a yi, yaya za a yi. Kawai sai na ga bishiya na sare kanta. Ba wani ba ne ya zo yake sarewa, a'a da kanta take sare kanta. Bayan ta gama sare kanta, kawai sai na ga ta yayyanka kanta, ta mai da kanta katako mai kyau wanda za a iya haɗa abu da shi. Ina zaune ina kallon ikon Allah. Kawai sai ga ƙusoshi nan na fitowa daga cikin rafi. Suka zo suka haɗu da wannan katakon suka haɗa jirgin ruwa. Ina kallo, ina kallon abun mamaki, abin sai ya ɗaure mun kai. Ina ta nazari wannan abu ya haka. Mutane ana ta kallon shi ana a'a.
Sai kawai ta zo gabana ta tsaya. To ni kuma tun da dama abin da nake nema kenan, kawai sai na hau. To ka ji yadda aka yi na zo, kuma ka ji dalilin da ya sa na makara. Sai shi mutumin yake ce ai ba kai ba, ai ko ɗan yaro ba zai yarda da wannan ba. Ya ce a kai ba ka yarda ba? Ya ce a'a, ban yarda ba. Ce ka tabbata ba ka yarda ba? Ya ce eh. Ya ce to in ban da kai da wauta, ya za a yi ba ka yarda da ɗan ƙaramin abin nan ba, sannan ka yarda cewa duniyan nan da muke cikinta ita ta yi kanta, babu wanda ya yi ta. To a nan ya rikitar da shi gaba ɗaya, sai ya gano cewa shi shashasha ne. To abu na farko da ake so ka yi with regards to imani da Allah, in an ce ka yi imani da Allah, shine ka tabbatar da cewa eh, akwai Allah. Abu na biyu shine ka tabbatar cewa Ubangiji mahalicci. Shi ya halicce mu kuma shi ya cancanci a bauta mawa. Abu na uku, bai kamata ka haɗa shi da wani ba a wajen bautanka. In mun duba Suratul Ikhlas, abin da Allah maɗaukin sarki yake faɗa kenan. Sai abu na huɗu shine ka yadda da sunayen shi da siffofin shi subhanahu wata'ala. Akwai sunayen Allah, akwai siffofi. Kamar yadda hadisai suka tabbatar da waɗansu sunayen da siffofin nashi da kuma ayoyin Alƙur'ani. Akwai hadisai da dama da suka yi magana wanda zaka ga akwai sunan Allah a ciki. In ka duba cikin Alƙur'ani ma, zaka ga kusan ƙarshen ayoyi da dama zaka ga Allah yana kawo sunayen shi. Musamman idan muka je cikin Suratul Hashr ƙarshe inda Allah ya jero sunaye da yawa. To Allah yana da sunaye, ka yadda yana da sunaye, yana da siffofi. Adadinsu kuma ba su da iyaka, babu wanda ya sani. Duk da cewa akwai hadisi wanda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar cewa Allah yana da sunaye guda 99, wanda ya haddace su zai shiga aljanna. Bukhari ya rawaito hadisin, Muslim ya rawaito. In ka duba sauran littattafan ma za ka samu. A cikin Tirmidhi sai aka kawo sunaye guda 99. To shi Imamu Tirmidhi ma da ya kawo hadisin sai yake cewa waɗannan sunaye da aka jero ba su zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan wani ƙoƙari ne da ɗaya daga cikin malamai magabata ya yi wanda ake ce ma Walid bin Muslim, Maula Bani Umayya ake kiran shi. Shi ne ya tsakuro waɗannan sunayen daga cikin hadisai da kuma ayoyin Alkur'ani, ya kawo su guda 99. Amma inda hadisin ya tsaya shine inda Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana da sunaye guda 99, ɗari ba ɗaya, wanda ya haddace su zai shiga aljanna. Inda hadisin ya tsaya kenan. Shi yasa in ka duba Bukhari, ka duba Muslim, abin da za ka gani kenan. In ka duba Tirmidhi da kuma ina ji su Ibn Majah da Musnad na Imam Ahmad, shine za ga an kakkawo sunayen. Wannan ƙoƙari ne da wani malami yayi, wanda har waɗansu malaman suke ce akwai sunayen da bai kamata a ce sunaye na Allah ba ne a cikin wannan guda 99 da muke karantawa, 99 names ɗin. Idan muka duba Qawaidul Muthla na Uthaymin, za mu ga bayanan da yayi akan waɗannan, har ya fitar da sunayen kusan guda goma sha ina ji takwas ne zuwa 21, waɗanda yake ce bai cancanta a ce sunaye ba ne na Allah, waɗansu siffofi ne, don akwai bambanci tsakanin siffa da suna. Yake cewa waɗansu siffofi ne aka ce sunaye, waɗansu kuma ma ba su cancanta a ce sunan Allah ba ne. Ya ce in ka duba kuma misali, ai ba za ka ga waɗansu sunayen da suka zo a cikin Alkur'ani ba, ba za ka ga waɗansu sunayen Allah da suka zo a cikin hadisi ba. Har ya kawo misali yake cewa idan ka duba cikin sunayen Allah guda 99 nan da muke karantawa kullum, za ka ga babu al'a'la. Kuma Allah ya ce sabbihisma rabbikal a'la, ya ce babu shi a ciki. Ya ce idan ka duba za ka ga babu al'akram, iqra wa rabbukal akram, ya ce amma in ka duba ba za ka gani ba. Ya ce Allah ya kira kanshi as-sittir, Manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar cewa Allah as-sittir ne, amma in ka duba ba za ka ga as-sittir a ciki ba. Ya kawo dai sunaye da dama waɗanda babu su a ciki, waɗanda yake ganin cewa su ma sun cancanta a ce sunaye ne na Allah. Malamai sai suke cewa ai dalilin da ya sa Manzo sallallahu alaihi wasallam bai bayyana mana waɗannan sunaye guda 99 ba, yana so ne duk wani mai ilimi ya yi ƙoƙari ya zaƙulo daga cikin karance-karance da yake yi na hadisai da kuma Alƙur'ani. Shi yasa shi wannan malami Walid bin Muslim, Maula Bani Umayyan, ya fitar da waɗannan a yadda yake tunanin cewa su ne guda 99. To wannan yana daga cikin abin da ake so mutum ya yadda da shi idan aka ce ka yi imani da Allah, ka yadda cewa Allah yana da sunaye kuma yana da siffofi. Adadin sunayen Allah ba su da iyaka.
To abin da ake so kenan idan aka ce ka yi imani da Allah. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce abu na biyu waɗanda su imani da ya shafi imani shine ka yadda cewa akwai mala'ikun Allah. Ba mu ganin su. Shi yasa na kawo mana ayan nan na cikin suratul Baqara, alladhina yu'minuna bil ghaib. Waɗanda suke da takawa, Allah ya ce su ne waɗanda suke imani da gaibi. Ba wanda ya taɓa ganin Allah. Saboda haka Allah gaibu ne, amma mun tabbata cewa akwai Allah. Babu wanda ya taɓa ganin mala'ika. Sai dai idan sun rikida sun zama mutane. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam mala'ika Jibril yakan canza siffan shi ya zo mishi a siffan ɗaya daga cikin sahabbai da ake ce ma Dihiyatul Kalbi. Yakan canza siffa ya zo mishi a irin wannan siffan. Kamar ita wannan hadisin ma da muke magana. Ai mala'ika Jibril ya zo ne a siffan mutum. So sukan rikida su zama mutane idan Allah ya ba su ikon yin haka. Saboda ba su isa su yi ba face sai Allah ya ba su dama, ya ba su iko, ya ba su izini. To manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce abu na biyu da ake so ka yi imani da shi idan kana so ka tabbatar cewa kana da imani shine ka tabbatar akwai mala'ikun Allah. Idan an ce kuma ka yi imani da mala'iku, na ɗaya ka yi imani cewa akwai su. Na biyu ka yi imani da siffofinsu da manzo sallallahu alaihi wasallam ya siffanta da ayoyin Alkur'ani suka siffanta. Ba su ci, ba su sha, ba maza ba ne, ba mata ba ne, duk yanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya siffanta, duk yanda ayoyin Alkur'ani suka siffanta. Sannan adadinsu ba mu sani ba. Baka isa ka ce ga adadin mala'iku ba. Annabi bai kawo ba, ayoyin Alkur'ani ba su kawo ba. Tika tika tik ma kowace rana manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yakan halicci mala'iku 70,000 su sauko Baitul Ma'mur su zo su yi ɗawafi, 70,000 su koma. Kullum tun da aka halicci Baitul Ma'mur. To yaushe aka halitta ba mu ma sani ba. Yau sun zo, gobe ma za su zo. To ka isa ka ƙirga adadin? Ba ka isa ba. Kwanaki nawa aka yi a duniya? Ko kwanakinka ne kaɗai aka ce ka lissafa adadin mala'iku 70,000 su kwanakin da ka yi a duniya, kai ka san cewa adadi ne wanda baka isa ma ka ce za ka ƙidaya ba. To ballantana tun kafin kai an yi shekaru. To ba mu san adadinsu ba. Sannan mu yadda da ayyuka da Allah maɗaukin sarki ya tabbatar mana cewa waɗansunsu suna yi, da kuma manzo sallallahu alaihi wasallam. Kamar mala'ika Jibril, mun san shi ne ɗan aike zuwa ga manzanni, shi ke sauko da littattafai zuwa ga manzanni, shi ke zuwa da annabta zuwa ga manzanni. Mika'il manzo ya tabbatar mana, Malik manzo ya tabbatar mana, ayoyin Alkur'ani duk sun tabbatar mana da irin ayyukansu, Ridwan. Sannan waɗanda kawai muka tabbatar da sunayensu da sunayen da Allah maɗaukin sarki ya kira su da sunayen da manzo sallallahu alaihi wasallam ya kira su. Ba mu isa mu ƙirƙiro suna mu alaƙanta ga mala'ika ba. Yana daga cikin imani da mala'ikun Allah maɗaukin sarki. Kada ka ce mala'ika da yake kaza sunan shi kaza, ina hujjarka? Ko Isra'il da muke magana, malamai sun ce Isra'iliyat ne. Allah abin da ya kira shi a cikin Alkur'ani malakul maut, mala'ikan mutuwa. Sunan da Allah ya kira shi kenan. Ka yadda da Munkar da Nakir, ka yadda da cewa akwai Ridwan, ka yadda da cewa akwai Malik, ka yadda da cewa akwai Asrafil, Israfil ko Asrafil, ka yadda akwai Jibril, ka yadda cewa akwai mala'iku guda biyu da ke gefenka, wanda sunayensu shi ma za ka ji muna cewa Raƙibun Atid ko? Malamai sun ce gaskiya ba sunayensu ba kenan. Siffan aikinsu ne, kowane ɗaya daga cikinsu Raƙibun Atid ne. In an ce Raƙibun Atid shine wanda ke halarce yana kuma jira ka yi abu ya rubuta. Abin da ake nufi da Raƙib da Atid kenan. Saboda haka ba sunayensu ba ne, amma sai ka ji muna cewa ai na nan shine Raƙib, na can shine Atid. Ba sunayensu ba kenan. Kai dai kawai ka san kana da mala'iku guda biyu waɗanda suke rubuta ayyukan da kake yi, imma alkhairi imma sharri. Sannan in an ce ka yadda da mala'iku, ka yadda cewa ba sa saba ma Allah maɗaukin sarki. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun.
Ɗaya kenan. Na biyu, adadinsu ba mu san adadinsu ba. Allah dai ya faɗa mana sunayen guda huɗu a cikin Alƙur'ani: Zabura, Attaura, Injila da kuma Alƙur'ani. Waɗannan su ne aka tabbatar mana da sunayen, amma adadinsu babu wanda ya san iyakansu. Don Allah ya tabbatar mana cewa waɗansu annabawan da manzannin mun faɗa maka su, wasunsu ma ba mu faɗa maka su ba. Wasu mun aiko su da littafi, wasu ba mu aiko su da littafi ba. Don haka baka isa ka ce ga adadin littattafai ba, kamar yadda baka isa ka ce ga adadin manzannin Allah ba da annabawa, kuma baka isa ka ce ga adadin mala'iku ba. To haka ma littattafai, ka tsaya a inda Allah maɗaukin sarki ya tsayar da kai. Ya faɗa maka sunan huɗu, ka tsaya a sunan hudun nan. Akwai wasu? Eh, Allah ya tabbatar akwai wasu, amma ba mu san su ba. Sannan in an ce yin imani da littafi shine ka kuma yi imani cewa Alƙur'ani shine littafi na ƙarshe da Allah maɗaukin sarki ya saukar. Kuma kasancewan shi na ƙarshe ya goge dukkan saƙonni da suka zo a waɗancan